Zan kayar da Shugaba Tinubu in har za a gudanar da sahihin zaɓe, in ji Dino Melaye. Tsohon sanatan Kogi ta Yamma wanda ke neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, Dino Melaye, ya tabbatar da cewa idan dai za a yi gaskiya da adalci, zai fi Shugaba Tinubu iya mulki sau 1000. Melaye ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Mic On Podcast na Seun Okinbaloye, inda ya soki salon mulkin gwamnatin Najeriya tare da cewa babu wanda zai fi Tinubu muni a rashin iya jagoranci idan aka ba shi dama ya jagoranci ƙasa. Ya ce idan aka gudanar da zaɓe mai tsafta, shi kansa zai iya kayar da shugaban ƙasan cikin ruwan sanyi. Ya jaddada cewa abin da ya fi mayar da hankali a kai yanzu shine haɗa kan 'yan adawa domin kawar da gwamnati mai mulki, ba wai neman takara da kansa ba. Melaye ya kuma zargi Shugaba Tinubu da rashin son a gudanar da zaɓe mai cike da gaskiya, tare da cewa 'yan adawa za su tabbatar da an yi sahihin zaɓe idan buƙatar hakan ta kama. Haka kuma, ya soki abin da ya kira tasirin mutanen da ba zaɓaɓɓun jami'ai ba harkokin gwamnati, musamman ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu, inda ya ce hakan na tayar da hankali. Dino Melaye ya ce shugabannin adawa na ci gaba da shiri tun kafin babban zaɓe mai zuwa, saboda haɗin kai ne kawai zai taimaka wajen cimma burinsu na ceto Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.